بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta 24 kuma ta ƙarshe a silsilar karatunmu na Akhdari. Alhamdulillah, haƙiƙa mun wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya tsawaita kwanukanmu, ya ba mu iko, duk da samun uzurori da suka yi ta ratsowa ana tsayawa. Yau dai gashi Allah ya ba da iko, yau za mu kammala karatu na ƙarshe na wannan littafi ɗin. Mun tsaya, ko in ce za mu tashi inda malam yake cewa: wa iza zada al-imamu sajadatan salisatan fasabbih bihi wa la tasjud ma'ahu. Idan limami, iza zada al-imamu, idan limami ya ƙara sajadatan salisatan, sujjada ta uku, ma'ana yayi sujjada biyu, maimakon ya miƙe tsaye in wadda za a ci gaba ne, ko ya zauna zaman tahiya in wadda za a zauna ne, a'a, kawai sai ya sake ƙara wata sujjada, wato yayi ta uku, fasabbih bihi, wato kai mamu da ke bayan shi sai kai masa tasbihi, wala tasjud ma'ahu. Amma idan bai ji tasbihin naka ba, ya ƙi yadda, ko ya ji ya ƙi yadda, kawai sai yayi nufi zai yi ta ukun, to kai kar ka bi shi. Sannan ce wa iza qama al-imamu ila khamisatin tabi'ahu man tayaqqana mujibaha wa aw tabi'ahu man tayaqqana mujibaha aw shakka fihi wa jalasa man tayaqqana ziyadataha, fa in jalasa al-awwalu wa qama ath-thani batalat salatuhu. Yace wa iza qama al-imamu ila khamisatin, idan liman ya miƙe zuwa ga raka'a ta biyar. Anan abin da za mu kula, ya gina maganan shi akan sallah mai raka'a huɗu huɗu, amma ba ita kaɗai ba. Misali, idan magariba ce, liman sai ya miƙe a raka'a ta huɗu, ko idan asuba ce, liman sai ya miƙe zai kawo raka'a ta uku, ma'ana dai raka'ar da ta zama ƙari akan adadin raka'o'in farilla. Sai ce to idan ya miƙe zuwa ga raka'a ta biyar, idan azahar ce ko la'asar ko isha'i, ko ya miƙe zuwa raka'a ta huɗu idan magariba ce, ko ya miƙe zuwa raka'a ta uku idan asuba ce, tabi'ahu man tayaqqana mujibaha aw shakka fihi, wanda shi a tunanin shi, shi ma irin tunanin liman, garanti wannan raka'ar ba ƙari ba ce. Misali, ya miƙe a ta biyar, mamu ɗin da ya tabbatar cewa a wannan sallar wannan raka'a ba ta biyar ba ce, ta huɗu ce, to zai bi liman. Ko kuma wanda yake kokwanto, ah, wannan ƙari ne ko kuma ni ne na manta, yana kokwanto, to shi ma zai bi liman. Wa jalasa man tayaqqana ziyadata, amma wanda ya tabbatar wannan raka'ar ƙari ce, to shi kuma zai zauna, ba zai bi liman ba. An lura, idan liman ya tashi zai kawo raka'a ƙari, sai ya zamana mutane za su kasu kashi uku. Kashi na farko sun tabbatar wannan raka'ar ba ƙari ba ce, saboda raukanuwar ta samu liman su ma ta same su, to wannan za su tashi su bi liman. Na biyu suna kokwanto ƙari ne ko kuma su ne suka manta, su ma za su bi liman. Na uku kuma garanti gare su, sun tabbatar ba ƙari ce, ƙari ce, to su kuma za su zauna. Sai ce fa in jalasal awwalu, to wancan na farkon wanda ya tabbatar ba ƙari ba ce, ko kuma yake kokwanton ba ƙari ba ce, sai ya zauna ya ƙi bin liman, to sallar shi ta ɓaci. Wa qama thani, wannan na biyu wanda ya tabbatar ƙari ce, sai kuma ya tashi shi ma ya bi liman, shi ma batalar salatuhu. Anan batalar salatuhu wajen fasara zaka ce fa in jalasal awwalu batalar salatuhu, ya'ani salatul awwali, wa qama thani batalar salatu, ya'ani salatu sani. Idan wancan na farkon, wanne ne na farko? Wanda ya tabbatar Ba ƙari ba ce, ko kuma yake kokwanto, to shi dole bi liman. In ya ƙi bin liman ya zauna, sallar shi ta ɓaci. Wannan na biyu kuma wanda ya tabbatar ƙari ne, shi kuma dole ya zauna, ba zai bi liman ba. In ko ya bi liman, shi tashi sallar ta ɓaci. To wannan kenan. Yace wa iza sallama al-imamu qabla kamali salati sabbaha bihi man khalfahu, fa in saddaqahu kammala salatahu wa sajada ba'da salam, wa in shakka fi khabarihi sa'ala adlaini wa jaza lahum al-kalamu fi dhalika. Yace wa iza sallama al-imamu, idan limami ya sallame sallah, qabla kamali salati, kuma kafin sallar ta cika, sai yayi zama kawai ya sallame kafin ta cika, sabbaha bihi man khalfahu, to mamun da ke bayan shi za su mar tasbihi. Fa in saddaqahu, idan ya gaskata mamun da ya masa tasbihi, kammala salatahu, sai ya tashi sai ya cika so sallar, wa sajada ba'da salami, sai yayi sujjada ba'di. Wa in shakka fi khabarihi, idan kuma yayi kokwanto cikin wannan mamun da ya mai tasbihi, cewa kila ba ni, liman sai ya ɗauka a ba ni ne na manta ba, mamu din ne ya manta, ni na tabbata sallar ta cika, wato yayi kokwanto cikin wannan mamu din da yake nabbahar da shi cewa sallar bata cika ba, sa'ala adlaini, to a nan an yarda limami ya tambayi adalai guda biyu a sahun sallah. Yace wajaza lahumal kalamu fi zalika, to a nan su yi zance dan su samu gyara sallar ya halatta a gare su. Wato yana daga cikin alkalamul qalilul lazi la yubtilu salata, zance kaɗan wanda baya ɓata sallah, wannan yana ciki. Ba laifi ya tambaye su, shin abin nan da wannan yake cewa ɗin nan gaskiya ne? Su ce eh, gaskiya ne, shikenan. Sai ce wa in tayaqqanal kamala, amma idan limamin yana da garantin cikawa, amila ala yaqinihi, kawai zai yi aiki akan yaqinin shi, wato ba ma sai ya tambayi adalan ba, kawai zai ƙyale wannan mamudin da yake masa tasbihi. Wa tarakal adlaini, ya ƙyale wannan adalan guda biyu, ba sai ya tambaye su ba, amma da sharɗi, illa an yakthura nasu khalfahu fa yatruka yaqinahu wa yarji'a ilaihim. Sai dai ko idan masu mai tasbihin sun yi yawa, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, sai ta je ana subhanallah subhanallah, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, a nan fa yatruku yaqinahu, to a nan sai bar yaƙinin da yake da shi na cewa yana da garantin ya cika sallar, sai ya bar wannan yaƙinin kawai, sai ya tashi ya cika, shine wayar ja ilahi, ya bar yaƙinin da yake da shi ya koma zuwa ga waɗannan mutanen da yawa. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan karatu na Ahlari. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu ɗin. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amfane mu, ya amfani al'ummar musulmi da wannan karatu. Abinda muka faɗe shi na daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Kuma ‘yan uwa malamai, a iyayenmu malamai, sai su nabbahar duk inda aka samu kure, ko na wasali, ko na canza ma'ana, ko na kuma fahimta da ba daidai ba, ƙofa a buɗe take a gyara mana don a yi inƙazin al'umma. Kar a bar mutane su ji kure kuma su ƙyale. Duk wanda ya ga kure ya gyara, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna roƙon haka, muna roƙon Allah ya amshi abin da muka yi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Godiya ta musamman ga Maulana Sayyidi Mahi Dalal Sheikh Abdurrazzaq radiyallahu anhu, wanda da taujihin shi da umarnin shi ne na fara wannan aiki, shine ya umarce ni da cewa a yi saboda al'ummar musulmi su amfana. Insha Allah kuma dai gashi an yin, muna fatan Allah ya amsa, su kuma Sayyidi Allah ya saka musu da alkhairi. A sauran waɗanda suke ta jagorantar mu cikin ilmantarwa da shawarwari, muna gode musu, muna musu fatan alkhairi, muna roƙon addu'o'insu, muna roƙon Allah bar mu tare da su, musamman Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin masallacin Abuja, ko in ce limamin masallacin Abuja na ƙasa. Allah ya saka masa da alkhairi da gudunmuwan shi da shawarwarin shi da kulawan shi da yake yi cikin lamuran mu da ilmantarwar shi gare mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya karfafe su ga baki ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare su dukkan sharri, Allah ya ba su dukkan alkhairi, Allah ya riko da hannayensu, Allah ya taimake su cikin dukkan lamurra, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya anshi hidimar da suke wa addinin musulunci, Allah ya amfane su, ya amfanar da al'ummar musulmi da su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah bar mu tare da su, Allah ya sanya mu kyautace ladabi a tare da su, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Insha Allah kuma zuwa nan gaba kaɗan za mu sanya karatun Askari Wanda zai zo ya zama shine kuma ci gaba na wannan karatu, kamar yadda shi Saidi Mahi radiyallahu anhu yake ce mun, idan an kammala Ahlari ba tsayawa za a yi ba, sai a samu wani littafi kuma a sanya a gaba. Insha Allah za mu sanya Askari ya zama shine littafin da zai biyo bayan wannan littafi na Ahlari insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.